Idan kana son mace ta girmama ka daga farkon haɗuwanku da ita, na farko shine kar ka nuna mata soyayya da yawa. Ita mace ba ta son wanda ya nuna mata soyayya da yawa. Duk abin da yayi yawa, mace ba ta ɗaukar shi da daraja, tana ɗaukar shi da arha. Sana'anka ya zama na cewa ka fi son sana'anka 80% fiye da yadda kake son yarinyar da kake soyayya da ita. Za ta damu da kai. Amma in ka so ta 80%, kana son sana'anka 30%, ita kuma za ta so wanda yake son sana'an shi 30%, wanda yake son sana'an shi 80% yana son ta 30%. Me nake nufi? Bari in yi bayani. Ita mace normally ba ta iya handling ɗin abin da ya mata yawa, sai dai abin da ya yi kaɗan. Because ita normally a tunanin mace ta fi son ita ta nuna maka soyayya. You understand? Ba wai kai ka ringa nuna mata soyayya ba. Misali, sai mace take tunaninka ne za ta kira ka, za ta yi maka flashing. Sai mace ne take tunaninka ne za ta so ka zo gunta ku yi hira, za ta ringa damun ka, "Ina so in gan ka." Soyayyan ya motsa a zuciyarta. Kuma ya kamata ka gane cewa in kana so ka ji daɗin soyayyanka, ya kamata ka gane cewa in kana so ka ji daɗin soyayyanka, ka ringa bari mace tana maka flashing ko tana maka text kafin ka kira ta. Za ta fi damuwa da kai. In ya zama na cewa da safe ka kira ta, da rana ka kira ta, da yamma ka kira ta, ka yi mata text, kai ne kake fara yin text a WhatsApp, kai ne kake mata text, direct text, kai ne kake kiranta a waya ba ta kiranka. Ma'anan shi ne kai ne kake son ta fiye da take son ka. Kuma in ya zama na cewa kai kake investing a soyayya, kai kake gina soyayyan, kai ne kake kira, kai ne kake yin komai, kai ne kake ba da kyauta, kai ne kake ce za ka zo gunta, tana magana tana busy, kai ne kake kiranta a waya, kai ne kake tura mata saƙo, kai ne kake komai. Za ta yi saurin rabuwa da kai. Saboda me? Idan ta samu wanda take mishi wannan, ita kuma za ta koma gunshi. Ita mace ta fi son ta ringa yin abu fiye da yadda kake yin abu. Idan kira ne ko flashing ta fi yi fiye da kai, to za ta fi damuwa da kai. Baka lokaci ku ringa yin hira da ita, ta ringa baka lokaci kuna chatting da ita a WhatsApp, ta ringa baka lokacin ta, kana sanin damuwanta, kana jin abin da ya shafe ta, sai ta fi damuwa da kai fiye da kai ka ringa bata lokaci, ita kuma ta nuna cewa tana busy. That is na farko kenan. Na biyu kuma, in ka zama cewa duk abun da mace ta faɗi kana yarda da shi komai, saboda kai kana tsoron kar ranta ya ɓaci ko kuma kar ka rasa ta. Watan ka zama agreeable husband ko agreeable boyfriend. Duk abin da ta faɗi, eh, eh. Za ta fara tunanin cewa wannan son da yake min bai da ra'ayin kansa. Komai na faɗi, eh, eh, yana so na too much. Daga nan za ta yi losing respect. Za ta daina girmama ka. Za ta ce wannan namijin bai da ra'ayin kansa. Shi komai aka gaya masa zai yarda, bai da ra'ayin kansa. Ni kuma bana son namijin da bai da ra'ayin kansa. Ita mace tana son mutumin da yake da inda yake ɗaukan decision, wanda zai ce kaza ne shi. Tana neman wani abu ya ce a'a. You understand? Wannan a'an nan zai sa cewa a wannan shi namiji ne fa. Akwai abin da ba zai aminta min in yi ba. Akwai abin da ba zai aminta da ni ba. Akwai abin da ba zai amince ba. Akwai abin da zai ce min a'a. Akwai abin da zai ce min eh. Watan zai iya controlling ɗina kenan. Zai iya gaya min abu. Idan mace ta yi kuskure, ka gaya mata kuskurenta. Never ever reward a bad behavior but always reward a good behavior. Idan mace ta yi laifi, ta yi wani halin da ba kyau, call her in order, ka kira ta, ka hukunci, ka gaya mata laifinta kuma ka yi hukunci saboda gobe za ta yi. Duk lokacin da mutum ya yi laifi, idan ka hukunta shi, yana tunanin baya so ya ƙara maimaita wannan laifin. Amma duk mutumin da ya yi abu ba a hukunta shi, zai yi gobe, zai yi jibi. Zai zama na cewa baya shakkan yin laifi. A relationship, dole a relationship ɗinka ya zama na cewa akwai tsari, akwai dokoki. Duk abun da bai da tsari, bai da dokoki, abun baya jimawa, abun yana lalacewa. Ya kamata ka san wannan, very important. Dole a relationship ɗinka za ka kawo tsari, za ka kawo dokoki. Tsarin nan saboda me? Ta gane cewa kana da tsari, kana da abun da ake nufi a Turanci, kana nufin kana da boundaries a Turanci. Wato boundary a Turanci. Boundary shine, you understand, maybe ya zama na cewa akwai abun da ba za ka laminta ba, akwai abun da kuma za ka lamince shi. Akwai abun da ta yi za ka gaya mata kuskure ne saboda kai ne a matsayin wanda za ta zauna a ƙarƙashinka, Wa zai iya gaya mata gaskiya in ba kai ba? In komai saboda son da kake mata idonka ya rufu, ba za ka iya faɗin gaskiya ba, to ka tabbatar cewa za ka ci gaba da haƙuri har illa masha Allah. Akwai lokacin da kuma haƙurinka zai ƙare saboda kai ɗan adam ne. In ya zama na cewa kana kaucewa, kana rufe ido saboda son da kake yi, akwai lokacin ma ba za ka ji duk kyau ɗinta, za ka ji kuma ta gimshe ka, ba za ka iya zama da ita ba saboda me? Abin da take yi ya yi maka yawa. Ya kamata ka san wannan, very important. Ita mace tana son namijin da, that is na huɗu, tana son namijin da bai zama too available ba. Duk lokacin da ta kira ka kana available, ko kuma duk lokaci, all the times kana kiranta, duk lokacin da ka ji shauƙin soyayya a zuciyanka, boom, ka kira ta a waya, boom, ka yi dropping message a WhatsApp, boom, ka tura mata message na soyayya. Tun tana so da farko za ta ringa so, daga ƙarshe kuma za ta gaji da shi. Because ita mace tana da saurin gajiya da abu. Tana da saurin gajiya da abu, especially abun da ya dame ta. Tana son abun da ya zama na cewa scarce. Scarcity create values. When a product desire to appear limited in the market, the value of that product increase. Misali, kamar a kasuwan garinku ne, mutum ɗaya yake sai da shinkafa, kaga shinkafan shi nan zai yi tsada. Idan kowa da kowa yana sai da shinkafa zai yi arha. Haka zalika ma in ka zama kowane lokaci kana tare da ita ko kuma kana kiranta ko kuma kana mata chatting a WhatsApp, to za ta gaji da kai. In ta gaji da kai kuma soyayyan zai fita a zuciyarta. Idan soyayya ya fita a zuciyarta kuma za ta daina kula ka, za ta fara wulaƙanta ka saboda me? Scarcity create values. Availability bring disrespect. Idan abu yayi yawa yana kawo me? Ido wa ka raina wanda ka saba gani. Haka ne abun yake. So dole ne wata rana za ka ba ta dama ta yi missing ɗinka saboda shi idan mutum ya yi missing ɗinka yana jin soyayya yana komawa sabo. Idan kuma mutum kullum yana ganin ka zai ji abin ya ishe shi, zai ji kuma kai baka mishi a zuciya ba ko ka fara isan shi, yana neman abu sabo. Shi yasa abun zai baka mamaki lokacin kuna soyayya da yarinya, kun jima kuna soyayya da ita, sai ka ga wani ya zo farat ɗaya kawai ya birkita maka soyayyanka. Saboda ita mace tana son abu sabo. In kuma kana ba ta wannan, kana ba ta tazaran soyayyan tazara, chatting ɗin tazara, to ita kuma za ka ga all the times kana zuciyanta. Kai ba ka so a ce kullum kana zuciyar matanka ko kana zuciyar budurwanka, you understand? Ka ringa ba ta tazara. Duk yanda kake ko abokanai ko cikin kana da inda kake zama, in all the times kana tare, za ka ringa faɗa da wanda kake tare da su all the time. Amma kana ba ta tazara za su ringa missing naka, suna tambayan ka ya wane, ya wane, ya wane. So all the times ita mace tana son mutumin da ya yi focusing akan kasuwancin shi. In ka yi focusing akan kasuwancinka, za ta yi focusing a kanka. Idan ka yi focusing a kanta, ita kuma za ta yi focusing akan wanda ya yi focusing akan kasuwancinsa. Ya kamata ka san wannan, very important. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu. Duk wanda ya kalli wannan videos ɗin, da Allah ya je min subscribing na YouTube channel ɗina. In ya shiga link ɗin da ga na Facebook ya yi follow ɗina, YouTube channel ɗina ya shiga kuma sai ya danna min subscribe na YouTube channel ɗina. Allah ya sa mu dace. Ina neman 100,000 subscribers.